Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallo, barkamu da wannan lokaci. Sannun mu da arzikin sa kasancewa tare da juna a cikin shirin kundin labarun mako na Murya Arewa TV. Sunana Khadija Umar Gada. Ga kanun labarun wannan makon kamar haka. Hukumar zaɓen Najeriya ta buƙaci a ware mata naira biliyan 126 a matsayin kuɗin da za ta kashe a shekarar 2025. An hallaka 'yan ta'adda 109, an kama 81 a cikin mako guda, cewar hedikwatar tsaron Najeriya. Kotun hukunta manyan laifuka da ke jihar Legas a Najeriya ta yi watsi da buƙatar da tsohon gwamnan babban bankin ƙasa ya shigar. Gamayyar ƙungiyoyin Arewacin Najeriya da ƙungiyoyin fararen hula sun yi watsi da dokokin gyaran haraji. Gwamnan jihar Zamfara ya ce gwamnatinsa bata hana Fulani zuwa aikin hajji ba. Ga cikakkun labarun kamar haka. 2025. Shugaban hukumar, Farfesa Mahmud Yakubu, ne ya bayyana haka ranar Juma'a a lokacin da ya bayyana a gaban kwamitin haɗin gwiwa na Majalisar Dokokin Ƙasa don kare kasafin kuɗin hukumar na shekara ta 2024. Wani labarin shafin jaridar BBC Hausa ce ta wallafa shi. An hallaka 'yan ta'adda 109, an kama 81 a cikin mako guda, cewar hedikwatar tsaron Najeriya. Hedikwatar tsaro ta bayar da rahoton cewa sojojin da aka tura domin yaƙi da ta'addanci sun kashe 'yan ta'adda 109 tare da kama mutane 81 da ake zargi a makon farko na shekarar 2025. Wani labarin shafin jaridar Idon Mikiya ce ta wallafa shi. Kotun hukunta manyan laifuka da ke jihar Legas a Najeriya ta yi watsi da buƙatar da tsohon gwamnan babban bankin ƙasa, wato Godwin Emefiele, da ya shigar yana ƙalubalantar hukuncin da wata kotu ta yanke bisa zargin badakalar dala biliyan 4.5 da kuma naira biliyan 2.8 da hukumar EFCC ta shigar a kansa. Wannan labarin shafin RFI Hausa ce ta wallafa shi. Gwamnan jihar Zamfara ya ce gwamnatinsa ba ta hana Fulani zuwa aikin hajji ba. Ya faɗi haka a tattaunawarsa da RFI Hausa bayan wasu bayanai da suka nuna yadda tsoron tsangwama ya hana Fulani shiga gari don biyan kuɗin aikin haraji a Zamfara. Gwamnan ya kuma bayyana yadda suka fara gudanar da bincike kan tashin bama-bamai da ya faru a baya bayan nan. Wani labarin shafin RFI Hausa ce ta wallafa shi. Daga haka ne muka kawo ƙarshen kundin labaran wannan makon, amma kafin mu yi sallama da ku, ga maimacin kanun labaran kamar haka. Hukumar zaɓen Najeriya ta buƙaci a ware mata naira biliyan 126 a matsayin kuɗin da za ta kashe a shekarar 2025. An hallaka 'yan ta'adda 109, an kama 81 a cikin mako guda, cewar hedikwatar tsaron Najeriya. Kotun hukunta manyan laifuka da ke jihar Legas a Najeriya ta yi watsi da buƙatar da tsohon gwamnan babban bankin ƙasa ya shigar. Gamayyar ƙungiyoyin Arewacin Najeriya da ƙungiyoyin fararen hula sun yi watsi da dokokin gyaran haraji. Gwamnan jihar Zamfara ya ce gwamnatinsa bata hana Fulani zuwa aikin hajji ba. Ku sake kasancewa tare da mu a wani makon domin sauraron wani shirin. Sunana Khadija Umar Gada. Ma'assalam.
Muryar Arewa.